Wallahi ni Uba Dan Arewa, ni kaɗai kawai na ishi Najatu a Najeriya. Ina gaya wa Hajiya Najatu, mai laya ki kiyaye mai zamani. Inda gaske kuke arewa, kuna kishin arewa, ya za a yi Allah ya fitar da wani zakara a cikin ku mai gaskiya, mai amana, ana ganin darajarsa duk duniya, amma kuna neman ku rusa shi? Irin halaye na su Naja'atu shi yasa yau arewa ta kasu kashi kashi daban-daban. Akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan arewa. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwa da abokan arziki na Malam Nuhu Ribadu, ina so amfani da wannan dama in jawo hankalinku, in ba ku haƙuri da irin maganganu da ake kullawa domin ganin an kawar da hankalin Malam Nuhu Ribadu daga aikin da ya sa a gaba. Aiki na gina sabuwar Najeriya, aiki na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arziki a ƙasarmu Najeriya. To yanzu dai maganganu da ake yi tun da aka shigo wannan gwamnati, akwai wasu mutane da suka maganganu akan Malam Nuhu Ribadu, wato Solomon Dalung da kuma Naja'atu. Wayannan mutane ba tsangwaman da ba su yi ba wa Malam Nuhu Ribadu. Kwanakin baya na fito na mayar wa Solomon Dalung martani akan maganar da ya yi, amma ita Hajiya Naja'atu ta sha magana, mun yi shiru. Mun yi kuma shiru a matsayinmu na magoya baya na Malam Nuhu Ribadu, ba don muna jin tsoronta ba ko kuma don ta isa ba. A'a, mun yi shiru ne domin mun ɗauke ta a matsayin da muka ɗauke ta, cewa ita mara kunya ce, ba ta da tarbiyya, ba ta da da'a, ba ta san mutuncin kowa ba. Daga tun zamanin mulkin soja zuwa shigo mu demokaradiyya, ba abin da aka shaide Naja'atu da shi shine cin mutunci da zarafi da rashin kunya. Duk maganganunta ba magana wanda zaka ce magana ce na gina ƙasa, ko magana ce na gina arewa, ko magana ce wanda 'ya'yan cikinta ko so'o'inta ko kuma ƙaninta za su yi koyi da shi. Maganganunta gaba ɗaya magana ce ta yaudara da kuma neman ta da zaune tsaye. To ni mai wannan magana sunana Alhaji Uba Dan Arewa, ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, kuma duk abin da nace ina yi da kasuwanci da siyasa, na tashi na ga ana yin sa tun iyaye da kakanni ake yi muka santa. Kuma alhamdulillahi, a duk da muke mu ma 'ya'ya ne wanda kakanni da iyaye sun ba da gudunmuwa wajen gina ƙasar nan ta karantar da addinin musulunci ne a matsayin mu na musulmai, ko aikin soja ko kuma kasuwanci, duk muna da shi muna yi, kuma har gobe da shi muka dogara. Amma duk ƙoƙarin da muka yi na ganin cewa ba mun sa'insa da Naja'atu ba, to ya ci tura. Ta nuna mana cewa ita ba 'yar goyo ba ce. Duk da a baya shiru da muke yi mata shine domin ganin yadda muke ga cewa akwai zamantakewa, akwai fahimtar juna tsakaninta da shi jagoran Malam Nuhu Ribadu. Tunda a baya ma tun lokacin EFCC ita ta sani, ta nemi alfarma daban-daban, ta sa Malam Nuhu Ribadu a aƙida da tashi abubuwa da yawa ma da ba tsarinsa ba, domin mutuncinta ta nemi alfarma ya mata. Amma duk da wannan bai sa a yau Malam Nuhu Ribadu ya tsira a wajenta ba. Idan ka duba bidiyo da a Disamba 2011, lokacin da Malam Nuhu Ribadu ya ƙaddamar da kansa kamfen yaƙin neman zaɓensa a International Conference Center, ka ji irin maganganun da ta faɗa akan Malam Nuhu Ribadu, ƙwarewansa da cancantansa da mutuncinsa da adalcinsa da sanin ya kamatansa da kuma matsayinsa na matashi wanda shi ne ya kamata a wani lokacin ya dace, ya fi kowa dacewa domin ya mulki Najeriya. Amma a yau ta manta wannan, domin ba don wani abu ba, don dama can yaudara ce ta ƙware a kai da sunan arewa. To magana da ake a yanzu shine na cewa Malam Nuhu Ribadu ya taɓa cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin manyan-manyan masu cin hanci da rashawa a Najeriya a lokacin yana ciyama na EFCC. To ni abin ko lokaci yana bani mamaki na yadda wasu wa'yansu suke tunani irin suna Naja'atu cewa kowa sun ɗauke shi sakare. Duk mutumin da ka ɗauke shi ba sakare, to shi kuma akwai ya ɗauke ka. In ba rashin mutunci da rashin tarbiyya ba, ya za a yi mace fitsararriya irin Naja'atu ta cewa Malam Nuhu Ribadu sakare? Menene mutuncin Naja'atu Kano tukunna? Me mutuncin Naja'atu a arewacin Najeriya? Me mutuncin Naja'atu a Najeriya? Ni a sani na, da tun da muka tashi, in ka ga mace ta ɗauki hula ta sa a kai, to akwai inda aka ɗauke ta. Rashin kunyanta da fitsarancinta ya kai fitsaranci. Mu a umman jihar Adamawa, daga ran da Naja'atu ta zo Adamawa lokacin kaddamar da kamfen ɗin kabarta da kuma Bola Tinubu, ta ɗauki hula ta sa a ka a gaban iyayenmu, a gaban manyan shugabannin ƙasa, a gaban Muhammadu Buhari. Bayan ta sa hular, ta ɗauki hular ta jifa da shi. Daga ranar mu al'ummar jihar Adamawa, mu da kwarkwatunmu da matanmu da 'ya'yanmu muka yi Allah wadai da ita, muka bata tofin Allah tsine, ko mun tabbatar tsinon ya kamata, tunda har a yau ta waye gari ta ce mutumin da ita kanta ta shaida, duniya sun shaida, Najeriya sun shaida cewa Allah ya albarkaci Najeriya.
Allah ya albarkaci arewacin Najeriya da ɗa mai mutunci, mai kishin ƙasa, mai wanda har duniya suka shaida, suka bashi lambar yabo akan wannan harkar. Ko ina a Najeriya Malam Nuhu Ribadu ya kai ya tsaya maka, ko ina a duniya ya kai ya tsaya maka. Amma aka waye gari yau wai Naja'atu ita ne take ƙoƙari za ta rusa Malam Nuhu Ribadu da sunan cewa ai yanzu shine yake mawa Tinubu campaign. To, ni abin yana damuna, yana bani mamaki, yana bani kunya a matsayin na dan arewa. In ga mutumin arewa irin na su Naja'atu da sauransu idan suna magana akan Bola Ahmed Tinubu. Inda halacci, Bola Ahmed Tinubu kam yana bin yan arewacin Najeriya bashi. Domin ba wanda yan arewacin Najeriya suka ɗauke shi wali, waliyin Allah irin shugaba Muhammadu Buhari. Shekarar shekaru yana fafutuka wajen ganin cewa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma Bola Ahmed Tinubu ne kawai ya hango cewa Malam Muhammadu Buhari yana da goyon bayan al'umman arewa, inda zai samu goyon bayan sauran 'yan Najeriya yana iya cin nasara. Ya tashi ya mara masa baya, ya amfani da basirarsa na siyasa, ya amfani da dukiyarsa, ya amfani da komai nashi, ya mara wa shugaban Muhammadu Buhari baya domin ya ga cewa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma Allah ya yarda aka samu nasara. Kuma duk a wannan lokacin 'yan arewacin Najeriya da Naja'atu sun manta cewa dukiyar Bola Ahmed Tinubu na cin hanci da rashawa ne. Da kuɗin cin hanci da rashawa da shi ne aka yi amfani shugaban Muhammadu Buhari, ɗan arewacin Najeriya, Bafulatani a Najeriya, mutumin da 'yan arewacin Najeriya suka ɗauke shi wali, da shi ya zama shugaban ƙasa. Da jirgin Bola Ahmed Tinubu ake zirga-zirga da shi ya zama shugaban ƙasa. A gidan Bola Ahmed Tinubu ke kwana ya zama shugaban ƙasa. Wannan kuɗin da take magana cewa kuɗin cin hanci da rashawa ɗin ne. Saboda haka cin hanci da rashawa ma wa arewa riga da wando na shekara 8, wanda ita ma har ta yi amfana, aka bata shugaban jami'a na Jigawa, ta ce ba kuɗi ba ta yi ba, sai da aka kawo ta Police Affairs ta zauna a sauran shekarun da ita aka yi. Amma tsabar rashin kunya da neman rena 'yan arewa hankali, tafiya tafiya ta ce Bola Ahmed Tinubu sun zauna da shi a ƙasar waje, ta tambaye shi me zai ma 'yan arewa, ya yi shiru. Ta ce shi sa ta ce ba za ta tafiyarsa ba domin ba zai ma arewa komai ba. Tun daga wannan lokacin yaudara na farko. Ya za a yi mutum ya taimaka wa ɗan uwanki shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya yi shekara 8, ya amfana, ɗan arewacin Najeriya ne, sannan ki zo kina tambayan Bola Ahmed Tinubu me zai ma arewa? To dama can kenan shi Buhari bai ma arewa komai ba, sai Bola Ahmed Tinubu zai zo ya ma arewa wani abu. Irin halaye na su Naja'atu shi yasa yau arewa ta kasu kashi kashi daban-daban. Akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan arewa jari, akwai 'yan amfani da kabilancin musulmi da kirista su raba kanmu. Wannan aikin kenan kullum da sunan arewa.
Wani arewa ne kuke magana ne? Wani arewa kuke magana? Arewan da muke a yau kanmu a rabe? Arewan Sardauna dai babu ita, domin kuma da ita ta ku ce ko da kuke da ƙahon rashin kunya. In ban da rashin kunya da shakiyanci, mai zai sa a ce wai mutum mai karamci irin Malam Nuhu Ribadu a ce wai Naja'atu tsararriya ita take wai ƙoƙarin wai za ta rusa martabansa da sunan arewa? Ai ba dan arewan da yau yake da mutunci a idon yan Najeriya fiye da Malam Nuhu Ribadu ai. Saboda haka ku daina yaudaran kanku da sunan maganan arewa. Kowa yanzu ya waye, kowa ya waye. Irin abin da aka yi a gwamnatin Buhari ba ku gani ba, don yanzu Tinubu shi ma samu dama yana yi da jama'ansa, kun ce ana cutan arewa. To lokacin Buhari kuma aka cuta su yan kudun ba yan Najeriya ba ne sai ku? Saboda haka mu ba za mu da irin wannan tsarin taku ba. Yan arewa ne, arewa tamu ce, mu muna da kowa daidai ne, kamar da ake cewa Najeriya ɗaya, arewa ma ɗaya ce, amma kowa da gidan ubansa. Saboda haka mun gaji da riƙe ƙaho kuna tatsa da sunan arewa. Kowa ya shawara da cikinsa. Zamanin ta wuce, dama demokaradiyya aba ce ta yanci. To kowa ya samu yanci, kowa ya san inda ke masa ciwo. Abin da kuka ɗauki shekaru kuna yi da sunan arewa nan, to ku nema wata hanya, amma ba wannan ba. Wannan salon ba za ta ci ba a wannan karni da muke ciki, ba za ta ci ba. Ba ya fi ƙarfin ku, ba ya fi ƙarfin ku.
Saboda haka ina kira ga 'yan uwa da abokan arziki, Naja'atu ba wacce za ta yi magana ba ne har ma maganan ya dame ku, domin ita kamar da nake faɗi, a matsayinta na Hausa Fulani, lasinta shine rashin kunya. Ta ɗauki lasin na rashin kunya. Arewa ba mace da ta fita rashin kunya. Duk arewa muna da manyan manyan mata da suka fice a Najeriya, masu mutunci, 'yan arewacin Najeriya, wanda sun riƙe matsayi matsayi wanda ita bata riƙe ba, daga Supreme Court judge, Appeal Court judges, President Appeal Court, duka mun yi su, mun yi ministoci, mun yi abubuwa daban-daban. Ba wanda zaka ji ta fito tana maganganu irin na Naja'atu, kuma ba wanda take fata ta zama kamanta, saboda tsabar fitsarancinta, tsabar cewa ita rashin kunya a gaba ta sa a gaba. Ba irin maganganun da bata faɗa akan shugabannin Najeriya ba, ba maganganun da bata yi ba. Da ita da El-Rufa'i, in akwai wanda suka walakanta Atiku Abubakar a Najeriya, a duniya ba wanda ya kai su. Sun walakanta shi, su masa cin fiska, su masa komai. Yau sun da suka ce wai su za su ɗora masa zani ba a gida ba, sun kwance masa zani a kasuwa. Saboda haka Allah ne ke bada mulki, ba mai ba kowa mulki, wani ba mulki sai Allah. Allah ne ya ba Bola Ahmed Tinubu mulkin Najeriya. Saboda haka maganganu na ƙazafi, maganganu na ƙabilanci ba zai sa Tinubu ya faɗi zaɓen 2027 ba, sai Allah ya ga dama. Saboda haka ina so amfani da wannan dama in kira ga duk masoyi dan uwa na Malam Nuhu Ribadu, kwantar da hankalinsa, Ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum, ya bar mu da Naja'atu. Ruwan zafi ba wajen wasan kwaɗo ba ne. Muna daidai da ita. Idan tana ma wa Malam Nuhu Ribadu kallon kurege, to mu muna mata kallon sabara. Idan har ita tana mace yar arewacin Najeriya, Hausa Fulani Musulma, ta ce ita ta ɗaura ɗan kwalin rashin kunya, ko ta sa hular rashin kunya, ko ta sa takalmin rashin kunya, ita ma ta yi tana mace ta yi rashin kunya, ko ba ta da kunya. Saboda haka maganganun da take yi, tana ɗauko maganganu, tana rawan banjo, ta gaba ta koma baya. Wallahi ni uba ɗan arewa, ni kaɗai kawai na ishi Najatu a Najeriya. Ina gaya wa Hajiya Najatu, mai laya ki kiyaye mai zamani, ki ruwa kanki asiri. Kina 67, ki yi ƙoƙari ki cika 70 a cikin mutunci. Ki yi ƙoƙari ce kar aku da riƙe miki, ki nemi gafara, ki nemi tuba a wajen Allah, kina istighfari, ki nemi tuba a wajen 'yan Najeriya da kike yaudara, mu gafarta miki domin ki samu rahama. A in ba haka ba, a cikin wannan kazafi, a wannan hali, in kin samu kanki a kabarin da ke magana, to fa sai abin da hali yayi. Malam Nuhu Ribadu, na san ka gida gurgudu, alhamdulillah. Na san cewa abin duniya bai rufe maka ido ba, abin duniya kuma baya gaban ka. Kuma na san cewa kai baka ma wani bita da kulli, amma baka shiri da azzalumi. Mutum kowane ne shi, duk yanda yake da kai, ko dan uwa ko aboki ko abokin aiki, dan dai ne abin da ba gaskiya ba ne, baka tare da shi. Kuma yau mun ga halinka, wannan matsayi da ka samu bai sa ka canja rayuwarka da muka sani ba. Sai dai abin da muka sani cewa lokacin ka ya canja. Duk wanda ya san ka inda lokacin da yake samun ka, yanzu baya samun ka, saboda aiki ka sa a gaba, an baka amana, ka saka riƙe amana. Mun kuma muna bayan ka, mun fahimci abin da ka sa a gaba, muna addu'a Allah ya baka nasara, Allah ya baka sa'a abin da ka sa a gaba. Kada wayannan shaidanu, wayannan masu ci da arewa, maganganunsu ya kau da hankalinka akan abin da ka sa a gaba. Ƙasa suna murna, ƙasa suna son barka, ƙasa suna Allah ya kare. Ko ina ka je yau Najeriya, alhamdulillah, ana samun zaman lafiya, ana samun zaman lafiya. San ka ba ka yarda da matsafa ba, ba ka yarda da bokaye ba. Kullum abin da kake gaya mana cewa kai Allah ne ke maka faɗa, kuma na sani, wallahi ni ma na san Allah ne ke maka faɗa, domin halinka da na sani kuma halin ƙasan nan, in ba don Allah ne ke maka faɗa ba, da yanzu ma ina ji ba a magananka. Amma saboda Allah ne ke maka faɗa, ka yarda da Allah kuma kana abu tsakaninka da Allah, to Allah yake kare ka. Saboda haka Allah kuma zai ci gaba da kare ka, Allah zai ci gaba da kare ka da yardan Allah. Duk mutumin da kaga yake da damuwa da Malam Nuhu Ribadu, to mutumin yana neman biyan bukatan kansa ne. Malam Nuhu Ribadu, kowa zai ce maka a'a, shi ya hana ruwa gudu, baya taimako. Taimakon me? Kana so rana ɗaya Malam Nuhu Ribadu ya ɗauki waya ya buga waya ka zama biloniya? Wannan cin hanci da rashawa ne. Kana so Malam Nuhu Ribadu ya ɗauki takarda ya rubuta takarda da suna a baka kwangila? Wannan a tsarin gwamnati cin hanci da rashawa ne. Duk wanda ka sai ke da matsala da Malam Nuhu Ribadu, akan Malam Nuhu Ribadu ya ki yadda ya masa abin da yake so ne, yanda aka saba a tsarin Najeriya, in an samu gwamnati a zuwa kaka gida a yi badakala da dukiyar al'umma, tafi a barka kai a cikin rigima. Ran da aka zo ake kai gaban kotu da EFCC kake wulaƙanta, duk wanda suke ce kayan musu kirki na ba mai zuwa, kowa kuma zai nemi wane ne kuma sabo. Kullum mu muke ƙoƙarin daura Malam Nuhu Ribadu nauyin da ba zai ɗauka ba. Nauyin da ba zai ɗauka ba shine mai nauyin kare dokan kasa. Muna so ya kare dokan kasa don biyan bukatan kanmu. Saboda haka duk wanda yake tunanin cewa Malam Nuhu Ribadu zai canja aqidarsa da aka san shi da shi a duniya da mutuncin da ya gina rana tsaka ya barar, to wallahi yana bata kansa lokaci. Daga ƙarshe ina kira ga Naja'atu, ki shiga taitayinki, shiga taitayinki da kyau. Arewan nan ba taku bace ku kadai, arewar tamu ce gaba ɗaya. Kuma in dai arewa ku ne za ku ceci arewa, to arewa kan kenan mun gama halaka, domin kuma da ita jarin ku ce, ba kishin arewan kuke ba. Inda kuna kishin arewa, da mun ga abin da kulla arewa. Amma kullum akan biyan bukatan kanku ne. Kana bakin ciki na cewa Malam Nuhu Ribadu yau Allah ya ɗaukaka shi, kan ga cewa Malam Bola Ahmed Tinubu ya yarda da shi, ko da juna suna mutunci, yana ganin mutuncinsa, kowa na gani a fili a zahiri, shi yake damun ku. Inda gaske kuke arewa, kuna kishin arewa, ya za a yi Allah ya fitar da wani zakara a cikin ku mai gaskiya, mai amana, ana ganin darajarsa duk duniya, amma kuna neman ku rusa shi? Ko arewan daban-daban ne? Yau duk 'yan kudancin ƙasar nan tun a baya suna ganin mutuncin Malam Nuhu Ribadu, irin su Ngozi Iweala, irin su Ekwuazi, ga sunan su Amina Muhammad, mata masu daraja, masu mutunci, duk suna girma Malam Nuhu Ribadu. Amma a waye gari a ce wai mace irin Naja'atu ne take ƙoƙarin ta ɗauko kwangilan wai rusa mutuncin Malam Nuhu Ribadu, domin shi ne ke ƙoƙarin inganta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To ba ke ba cin nasara, da ke da ayarinki duka ko ba cin nasara a wannan tafiyar da kuka ɗauka. A shirye muke. Ni inda ma lauyoyi za su ci shawara na ni su bar mu da ita, muna da masu maganinta, muna da yara ƙanana masu ilimin basira, boko da Arabic, wanda za su karanta da Naja'atu, za su nuna mata mai duniya ke ciki, za su sa ta kuma a daidaita. Da baki take magana, to akwai bakin, akwai wanda suka fita baki ma. Amma dama mu kullum ba ma so mu dinga magana ko da an yi akan Malam Nuhu Ribadu, ko kuma na so mu yi magana akan wa'insu ma 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya din da 'yan Najeriya da muke muna ganin ba sa yin daidai, amma saboda Ribadu muke shiru, domin musamman ni Alhaji ba dan arewa, idan na yi magana sai a ce Ribadu ne ya sani. In ba haka ba, akwai mutane da na sani suna zalunci a cikin wannan gwamnati, 'yan arewacin.
Najeriya da aka ba su mukamai na ministoci, na manya-manyan mukamai na manya-manyan wajen gwamnati, wanda ya kamata su tsaya su yi aiki na gina Najeriya kuma na gina arewa musamman, amma ba sa yi, ba sa yi. Idan aka yi magana su ce Nuhu Ribadu, domin Nuhu Ribadu yau hakki a kansa shi aka ɗaura wa cewa ya kula da Najeriya. Duk wani inda ka sani akwai tsaro a ciki. Wasa da dukiyar al'umma sa Najeriya cikin hatsari ne. Tsaro na ciki, duk inda kake NSA na wajen, idonsa na wajen, hakki ne amana a kansa. Saboda haka don ku Nuhu Ribadu ba ji tsoron ku ba, ba canja halinsa ba. Alhamdulillah, James Ibori a nan bayan da ba a yi ba a yi rufa-rufa, ya ba Malam Nuhu Ribadu kuɗi dala miliyan 15, ya karɓa kai Central Bank, kuma ya kai shi kotu, aka yi rufa-rufa, amma bai tsira ba. Da ya je Ingila sai da aka kama shi. Kuma a yau ya ce bai ga ɗan Najeriya da yake darajawa ba irin Malam Nuhu Ribadu, mutum ne mai gaskiya. Ɗan kudu kenan James Ibori ya yarda Malam Nuhu Ribadu mai gaskiya ne, domin abin da aka masa ba kazafi ba ne, gaskiya ne ta faru, kuma har an yi rufa-rufa a Najeriya, an kama shi a Ingila a kan wannan maganan, kuma sai da aka ɗaure shi. Saboda haka Malam Nuhu Ribadu na bayan ka 100%. Allah da kare ka, Allah da ɗaukaka ka, kuma da yardan Allah ba za su ci nasara a kanka ba, da yardan Allah ba za su ci nasara a kanka ba. Allah na tare da mai gaskiya. Saboda haka ina godiya da wannan dama da na samu, ina gode wa Allah da ya ban dama na fito na wannan maganan, wanda ko ba na inda na sani a kanta. Ina jira mu je wani babu za mu je da Naja'atu. Ina jiran ta daidai, ina daidai da ita da yardan Allah. To abin da za mu faɗa. Saboda haka mu ba za mu zauna mu ga a mace irin Naja'atu tsararriya tana halin fitsara mu zuba ido muna kallon ta ba, domin abin nata yanzu ya kai kamar na sai cewa tura ya kai bango. Kula da muka yi ta kai mu bango. Saboda haka ba wani magana, mu kam kamar baki take da shi, kamar da na faɗi a baya, a matsayinta na Hausa Fulani yar Kano, tana mace, ta ce ta ɗauki fitsaranci, rashin kunya shine sana'anta. To ita ma in mace ta ɗauka ta yi ta sa ai ta yi rawanin rashin kunya ba sai da ake ba, ɗauka ke daidai abin da za ka iya ɗauka. To ita ta yi nata gamon rashin kunyan da fitsarancin mun gani. To akwai wanda suka gabanta, muna da mutane daidai da ita, maza da mata. Saboda haka ni Alhaji Uba Dan Arewa, ni suna na kira kamar na faɗa da farko, ina jiran ta, ni ina jiran ko duk wanda take gadara da shi fagen siyasar Najeriya mu gani. Kamar da na faɗi, Malam Nuhu Ribadu dai tsamiyan kabari ne, mai shan ka sai ya shirya, domin ya tabbatar da duniya, duniya sun shaida, kamar da kullum yake faɗi cewa shi fa Allah ne ke masa faɗa, kuma mun yadda Allah ke masa faɗa. In ba don Ribadu Allah ne ke masa faɗa ba, da ai yanzu ma da ba a maganarsa ba. Abin da ba a yi ba, bokaye, tsafi dare da rana, a yanka dabbobi, farin akuya, bakin akuya, waƙar duka ba a ba. Abin da dabbobi da ransu don a ga cewa an ga Malam Nuhu bayan Malam Nuhu Ribadu tun yana EFCC har zuwa yau, da yake gaskiya ya riƙe, Allah kuma da mai alkawarin cewa zai kare mai gaskiya. Wannan alkawarin Allah ne. Kuma ka tausayawa mai ilimi a cikin jahilai, tausayawa mai gaskiya cikin azzalumai. Malam Nuhu Ribadu ya kasance mai gaskiya a cikin azzalumai. Yau aka waye gari abin kunya, yan kudancin Najeriya nan tun a baya, tun Malam Nuhu na EFCC, su suke champion nashi, su suke mutunta shi, ganin cewa ya riƙe gaskiya da amana. Amma sai Hausa Fulani yan arewacin Najeriya, Hausa Fulani mu musulmai a cikin mu ne aka samu mutane suna sai sun ga bayan Malam Nuhu Ribadu, ko kuma sun ga bayan duk wani da ta zo in ya zo da gaskiya yake da aƙida na ci gaban al'umma, sai sun ga bayan shi. In dan wani kabila sai dan kabila ne, in Kirista ne sai Kirista ne, su ɗauko magana daban-daban ce ba ya son musulunci, ba ya son Hausa Fulani. To wannan fa mu mun gani, mun shaida, mun gani, ido mu ya gani. Allah nuna mana cewa masu cin zarafin musulunci da Hausa Fulani a Najeriya a cikin Hausa Fulani ne, kamar da dama a cikin al'umma ne ake da shaidanu. To shaidanun cikin mu su ne suke yin shaidanci. To amma ba za su samu nasara ba da yardan Allah. Mun fi ƙarfin su, kuma Allah tare da mu. Za mu ci gaba da roƙon Allah da 'ya'yanmu da matanmu da bayan Allah mu tsoffin mu, za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tona musu asiri masu ci da arewa. Allah ya tona musu asiri. Duk wanda yake tare da Naja'atu a wannan kudiri da suka yi na neman tozarta Malam Nuhu Ribadu, wallahi ba za su nasara, kowa ya shi. Kuma kowa mun bar shi a garin su, akwai mayaka za su yaƙe shi. Ribadu yana da magoya baya da masoya, saboda kuma gaskiyarsa da amanarsa, kuma Allah ne yake sawa maka masoya in kai mutumin kirki ne. To Allah ya sa masa, mun gode. Saboda haka muna ƙara godiya ga yan uwa da abokan arziki da suka fito wasu da kwarkwatan su suka samu daman kafafen watsa labaru, jaridun Najeriya, kafafen sada zumunta, mun ga gudunmawar da aka bayar wajen kare martaba Malam Nuhu Ribadu. To a madadin iyalan Malam Nuhu Ribadu kuma 'yan siyasa, wata political associate nashi, muna mai godiya, muna fatan Allah saka kowa da alheri, kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya sai mun ga bayan azzalumai.